الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammaci ne na ranar Alhamis da ya daidai da 6 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1432, daidai da 10 ga watan Fabrairu shekara ta 2013, shekara ta 2011. Muna karatun littafin ainihin wato Tadwini Sunna, wannan kuma shine kaset na 13. Idan jama'a ba su manta ba, muna magana dangane da misalai da Dr. Sheikh Malam Muhammad Matar Az-Zahrani yake buga mana dangane da misalan irin yadda magabata daga ainihin musamman zamunan sahabbai, tabi'ai da tabi'u tabi'ina game da ƙwazo wajen kiyaye sunna. Ya ce sun ɗauki salo daban-daban wajen kula da sunna da kuma kiyaye ta. Daga cikin salon da suka ɗauka shine tashi tukuru domin haddata. Daga cikin salon har wayo shine tambaya game da isnadi. In ka kawo magana sai a ce kai waye faɗa maka. Wannan salon a da babu shi a zamanin Annabi da sahabbai. Ana nan tafiya ta tafiya, sai ainihin kuma suka fara bincike game da su kansu mazajen da ke ruwaito hadisi. Sakamakon wannan binciken nasu kuma sai ya haifar da wani ilimi mai suna ilmin rijal, wanda wannan ilimin ya wayi gari wani ilimi ne ɗaya da al'ummar musulunci ke da shi wanda sauran al'ummomi ba su da shi. To shine sai malam ya ce ya yi daidai ya kawo mana misalai na maganganun da magabata suka yi game da irin ɗabi'unsu na attasabbut, tabbatarwa da duk magana da aka kawo musu sai sun tabbatar. Sannan da me? Da tacewa, at-taharri, dangane da halayen mazaje masu kawo ainihin hadisi. Sannan wa adamul akhdhi an ghairi thiqati, domin kun ga rashin wannan tantancewar a halin farko da kuma irin halin nagarta da suka tashi cikin shi da suka saba da shi ya taimaka ƙwarai da gaske wajen faruwar fitintunu da yawa. Shine abin da na gaya muku, aka yi ta rubuta wasiƙun ƙarya da yawun wasu mutane, ana ainihin aikawa wasu da nufin za a haddada su. Sai wasu sai su rubuto takarda da yawun Husaini, sai su aika ta zuwa ga Yazid cewa suna nan ranar kaza ga watan kaza za su zo, za su yi kaza, za su yi kaza. Sai Yazidu ya ɗauki zafi, shi ma Husaini sai a rubuta mishi takarda da yawun ainihin wato Husaini, a ce za a zo, za a yi kaza, za a yi kaza. Yazidu ya ɗauki mataki. A rubuta da yawun Yazidu zuwa ga Husaini, su Husaini su ma sai su ɗauki mataki. Har dai sai da aka kashe Husaini, aka dawo aka zo ana tattauna yaya al'amuran nan suka faru. Sai aka ga ashe cewa wasu ne waɗanda haƙiƙanin al'amari ma al'amarinsu bai bayyana an gane su waye ba, su ne suka yi ta wannan rubuce-rubuce. Saboda za a ga takarda an rubuta, an sa hannu da sunanka da komai akan wani mugun aiki, kuma kai sai bayan an aikata mugun aikin sannan sai ka zo ka ce kai ma ba kai ba ne, kuma ba kai ba ne, baka sani ba. To wannan ɗabi'un shine nake gaya mana dole ne mu ci gaba da su har yanzu. Ko mun fahimta? Haka siddan kawai sai ka ga an rubuta takarda an ce wane ne, ko text ɗinka ma, text ma ka kiyaye fa. Don mutane ya kamata a wayar da kansu, saboda waɗannan na'urorin yanzu sun wuce hankalinka. Ana iya amfani da lambar da take a handset ɗinka wadda aka yi saving, sai a je a turo saƙo baka sani ba. Wato makircin da aka iya yi da GSM da yawa. Ma'ana sai a ɗauki lambar wayan matarka, sai a je sai a turo saƙo, sai ya bayyana cewa daga wannan lambar ne, kuma ita fa lambar tana wurinta. Ana yin wannan, handset ɗinta na wurinta, layinta na wurinta, sim card ɗinta na wurinta, amma kuma wani yana da lambar a Katsina, ita kuma tana Sokoto. Sai ya ɗauki wannan lambar, sai je ya haɗa kai da mutanen kamfanin, sai a rubuto text, sai ya shiga, sai ya bayyana cewa daga layin ne.
Saboda haka duk abin da ka gani, kafin ka zartar da hukunci sai kai abin da Allah ya ce, fatabayyanu, ka nemi bayani, ka yi tathabbut. To malaman farko daga cikin tabi'ai sai suka ɗauki wannan salon. Domin ji irin maganganun da al'imam Muslim ya faɗi da maganganun da su Abdullahi dan Abbasin suka faɗi. A yau saniyan sai malam ya ce an Ibn Sirina qala, Muhammadu dan Sirina ya ce, inna hadha ilma dinun, wannan ilimi addini ne, fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, sai ku dubi waɗanda kuke karɓan addini daga gare su. Wannan ilimin na hadisi, wannan ilimin na ƙur'ani, wannan ilimin na aƙida, wannan ilimi na larabci, wannan ilimi addini ne. Don haka ku dubi irin mutanen da kuke karɓan addini a wurinsu. Abin da Ibnu Sirina ya faɗi kenan. Wa anhu aidan, har wa yau daga shi Muhammadu dan Sirina, ƙala ya ce, lam yakunu yas'aluna anil isnadi. Malaman sahabbai, don wa yake maganar? Tabi'i ne. To da ya ce lam yakunu, su malamanmu ba su kasance ba, yas'aluna anil isnadi, suna tambaya game da isnadi, ba sa tambaya. Duk wanda ya faɗa musu magana sai su ɗauka. Falamma waqa'atil fitna, a yayin da fitina ta faru, ita ce wacce fitinar daga ciki? Don fitintunin suna da yawa. Kashe Umar fitina ce, kashe Uthman fitina ce, kashe Aliyu fitina ce, kashe Husaini fitina ce. Duk waɗannan fitintunu ne. Amma wacce fitinar suke ishara daga ciki? Sai ka dawo ka dubi kashe Umar bai biyo baya da fitintunun ƙarerayi ba, don haka ba ita ake nufi ba. Daga kashe Uthman ne fitina ta faru wadda daga lokacin aka fara ƙarerayi. To tun daga wannan lokaci sai suka fara tambaya. Ko kun fahimta jama'a? Don haka yayin da fitina ta faru, ƙalu, sai suka ce, sammu lana rijalakum, sai ku faɗa mana mazajenku. Sai su ce faɗa mana mazajen, waye malaminka, su waye malamanka, suwa suka faɗa maka magana. Fayanzuru ila ahli sunna, ko fayunzaru ila ahli sunna, sai a dubi wanda ya tsaya akan sunna. Me ake nufi da ahli sunna a nan? Shine wanda ya tsaya akan addinin da annabi ya bari, addinin gaskiya wanda ba ƙarya, ba son zuciya, ba fitina. Sai a dubi wanda yake a irin wannan halin. Ko kun fahimta jama'a? Fa yu'khadhu hadithuhum, sai a karɓi hadisinsu. Wa yunzaru ila ahlil biɗa, sai a dubi 'yan biɗa, su ne waɗanda waɗannan fitintunun suka sa suka canza. Fala yu'khadhu hadithuhum, sai a ƙi karɓan hadisinsu. Yanzu wannan magana wane ne yake faɗinta? Tabi'i ne, Muhammad ibn Sirina ko? Daga nan zaka gane wata ƙarya da wannan zindiƙin yadda ake cewa Sale Zaria, yau wajen shekara 15 da ta wuce. Suna tattaunawa sai yake cewa wai ai ita kalmar ahlus sunna ma gaba ɗaya kafin zamanin Ibnu Taimiyya ba a ma taɓa jinta ba. Gata Muhammadu ibn Sirina ya faɗe ta, kuma tana ina? Tana cikin muƙaddimar Sahihu Muslim. Gashi ya ce fayunzaru ila ahli sunna. To me ake nufi da ahli sunna a nan? Ahli sunna a nan ba kuma irin ta'arifin ahli sunna a yanzu ba, wanda yanzu ta'arifin ahli sunna ya sha bamban da ta'arifin ahli sunna a wannan zamanin na tabi'ai. Dan a zamanin tabi'ai abin da suke nufi da ahli sunna shine wanda ya wanzu akan abin da annabi yake akai, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Amma a yanzu kalmar ahli sunna sai ta juye, sai ta zama muƙabilin khawarij da shi'a. Saboda haka matuƙar shi ba khawarij ba ne, shi ba shi'a ba ne, kawai sai a ce shi ahli sunna ne. Don haka sai ka ga ash'ariya a ce musu ahli sunna, maturidiyya a ce musu ahli sunna, kullabiya a ce musu ahli sunna, masu ɗariƙun sufaye, tijjanawa da ƙadirawa da sauransu, dukkaninsu wai suna cikin huzuz ne, wato suna cikin gayyar ahli sunna ce. Saboda haka za ka ji malamansu a nan ƙasa sai ka ji suna cewa mu ahli sunnati ne. Jahilai daga cikinsu ne a nan Najeriya da ba su san waɗannan abubuwan ba suke cewa mu ba ahli sunna ba ne. Amma a tsari duk wanda yake bin Tijjaniya da ash'ariyanci da kullabiyanci da maturidiyanci da duk waɗannan tarka-tarka, Wai matuƙar dai bai samu kanshi cikin Shi'a ba, kuma shi ba khawarij ba ne, to shi ma sai ce shi Ahlus sunnati ne. To fasu'alul ladhi yatrahu nafsuhu huna kama yuqal, tambayar da a nan wadda ko ba a yi ta ba ya kamata ta kawo kanta ita ce, shin ba ash'ari Ahlus sunna ne? A'a. Dan abin da ake nufi da sunna a nan shine addinul awwal, almanhajal awwal. To shin annabi yana kan aƙidar inkarin wasu sunaye da siffofin Allah? A'a. Dan haka haƙiƙanin al'amari wannan ta'arifin na Ahlus sunna idan za a tsaya a shi, to haka za mu iya tsayawa mu ce eh, mu Ahlus sunna ne. Amma in a ta'arifin nan ne na zamani, to dole mu bambance mu ce mu Ahlus sunna ne salafiyun. Ku kiyaye, dalilin da ya kawo yawaita amfani da kalmar salaf daga baya shine shigo da waɗancan tarka-tarkan cikin Ahlus sunna. Amma a da da ba wanda yake dangantuwa zuwa ga Ahlus sunna sai wanda yake da tsantsar aƙidar annabi da sahabbai sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokacin ka ce Ahlus sunna kaɗai ta isar, amma a yanzu kaɗai dan ka ce Ahlus sunna kaɗai bata isar ba. Misali, a da duk mutumin da ya to jihar Zamfara ta yanzu ko Sokoto ko Kebbi, kawai me zai ce? Shi ba Sakwace ne. Amma yanzu ya ce shi ba Sakwace ne, sai a ce na ina? Na Zamfara. Na ina? Na Sokoto. Na ina? Na Kebbi. Duka menene waɗannan a asali? To amma kun ga Sokoton yanzu ba ita ce Sokoton da ba. Jama'a, kuna fahimtar wannan? To in kun fahimci wannan fa, Ahlus sunna a yanzu ba ɗaya bace da ma'anar Ahlus sunna a da. To in kun gane wannan, yanzu ku tsaya ku dubi fayunzaru ila ahli sunna, sai a dubi wanda yake ahli sunna. Kenan yanzu ko da mutum ya ce shi ahli sunna ne, sai a duba a cikin ahli sunnan yanzu akwai 'yan bidi'a. Amma ahli sunna a wancan zamanin imma sunnar imma ahlul bid'a. Don haka kaga ya ce sai a dubi Ahlus sunna sai a karɓi hadisin su, sai a dubi 'yan bid'a ba za a karɓa a wurin su ba. Jama'a, kun fahimci wannan bayanin da kuma muhimmancin a tsaya a fahimci wannan tantancewar? Kamar bayanin da ne muku ran nan akan cewa Shi'a a da ta sha bamban da ma'anar Shi'a a yanzu. A da Shi'a tana nufin kawai mabi bayan Aliyu ko mabi bayan Muawiya. Amma yanzu Shi'a sai ta zama wani addini ne wanda ya sha bamban daga sauran ainihin abin da musulmi suka ƙudurce. Wannan magana ga ta ainihin wato malam ya ce tana nan a cikin Almasdar Sabiq, a cikin Sahihu Muslim kenan, a muqaddima, mujalladi na 1, shafi na 115. Allah maɗaukakin shafi na 15, shafi na 15. Thalithan, na uku, ya ce an Abdan ibn Uthman, daga Abdana ibn Uthman al-Marwazi, daga Abdan dan Uthman al-Marwazi kala ya ce sami'tu Abdullahi ibn al-Mubarak, na ji Abdullahi dan Mubarak ya kulu, yana cewa al-isnadu min addini, isnadi na daga cikin addini. Walaulal isnadu, don haka ba dan isnadi ba, laƙala man sha'a ma sha'a, da wanda ya so ya faɗi abin da ya so ya faɗi abin da ya so ɗin. Don Allah ɗage wutar gida ɗin can. Ko kun fahimta? Na'am. Isnadi na daga cikin addini, kuma ba dan amfani da isnadi a addini ba, da wanda ya so ya faɗi abin da ya so da ya faɗa a addini. Ma'anar magana kenan. Shine malamai suka ce misalin isnadi da yadda yake taimakawa wajen tace addini, kamar yadda mudu ne yake taimakawa wajen tace gaskiya da kuma ba da haƙƙi a wajen awo. Da za a tara shinkafa ko masara a ce ci ciniki, na ɗaya ya saba ma shari'a, na biyu kuma sai an samu zaluntar imma mai siye imma mai siyarwa. Amma an aka sa awo fa, to sai ka dubi irin telolin da kawai zai kalle ka ya ce tafi, sai a yi sai ga wuyan ya zama kamar gora, sai a yi sai ga hannun ya zama kamar za ka tafi gidan suna, ya yi faɗi. Sai an samu wani wuri da in ma yi kaɗan in ma yi yawa. Amma yanzu telolin zamani, a gwada wuyanka, A gwada hannunka, a gwada kafaɗarka, a gwada kwankwasonka, a gwada ko'ina. In aka yi rigar sai ka ga kamar a jikinka aka yi ta. Haka ne ko? To in dai ana son a yi addini daidai jama'a, sai an sanya isnadi. Shine ina ka samu wannan maganar, kawo ta. Ko kun fahimta jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Gashi yake cewa har wa yau dai a duba almasdar sabiq, wato muqaddimar Sahihu Muslim, mujalladi na 1, shafi na 16. Rabi'an, na huɗu, wa an Ali ibn Shaqiq, daga Aliyu dan Shaqiq. Aliyu dan Shaqiq ba fa Aliyu sahabi ba, dan ka zama kana da kan gado an fara karatun ilimin hadisi. Saboda sai ka ga cewa musamman 'yan bid'a suna da shirme. An ce Aliyu dan Shaqiq, sai wani ya ce to ai ma Aliyu dan Abi Talib ne nan kuma aka ce mishi, wai shi kawai sai fahimci Aliyu ɗaya ne ƙwaya ɗaya a duniya. In aka ce anil Hasan, inda dan shi a wurin sai ya ce ai ana nufin Alhassan jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A in aka ce Alhassan alal itlaq, sai ya zama ana nufin Alhassan al-Basri in ana tattauna maganganun ilimi. Ko kun fahimta jama'a? Don haka wani mutum ne mai suna Aliyu dan Shaqiq. Qala, ya ce sami'tu Abdullahi ibn al-Mubarak, na ji Abdullahi dan Mubarak. Kaga kenan suna daga cikin tabi'u tabi'ina ko ƙasa da haka ma. Ya ƙulu, yana cewa ala ru'usin nas, a cikin mutane, shine ala ru'usin nas, kamar mutane na zazzaune shi ya miƙe a kansu. Yana cewa da'u haditha Amr ibn Thabitin, jama'a ku bar hadisin Amru dan Thabit, kar ku sake ku karɓi hadisin Amru dan Thabit. Me yasa? Fa innahu kana yasubbu salaf, ya kasance yana zagin salaf. Duk mai karɓan salaf, ai duk mai zagin salaf, to ba a karɓan hadisi a wurin shi. Don haka ku je ku yi bincike cikakke game da wannan Amr ibn Sabitin ɗin nan. Ga littattafai nan muna da sunan rijal. Duk wani mutum da ka ji an faɗi sunan shi a duniya, in dai a cikin riwayar hadisi ne kaf, da duk wani wanda ya rubutu tun daga cikin zamanin Annabi har da Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa shekara 2 ko 3 nan baya, jama'a muna da tarihinsu a makarantar nan. To ya rage dole ne fa a tashi a rinƙa yin karatu. Saboda dama kar ku manta littafin menene muzakkira ce, hand out ne. Ana karanta maka shine dan ka je ka ci gaba da bincike. Yanzu wannan maganar da Abdullahi dan Mubarak yake faɗi, kun ji a cikin jama'a yake faɗi ko? To jama'a, duk mutumin da yake zagin salaf a cikin jama'a ake fitowa ƙarara ana faɗin sunan shi a ce jama'a ku guje shi, kar ku karɓi maganar shi, ba a yi mishi kara. Ba a yi mishi kara. Kana jin gashi ya ce na ji Abdullahi dan Mubarak ya ƙulu ala ru'usin nas, a cikin mutane miƙe tsaya a kan mutane yana cewa da'u haditha Amr ibn Thabitin, ku bar hadisin Amru dan Thabit, fa innahu kana yasubbu salaf, ya kasance yana zagin salaf. Su wane ne salaf? Su ne Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu da Aisha da Hafsa, waɗannan sahabbai da tabi'ai da Ahlul Baiti, duk su ne salaf. To matuƙar an samu wani na zagin su, wannan in ma ya zama rafidi ne, in ma ya zama nasubi ne, amma wannan rafidi ne. Domin nau'i biyu ne a cikin mutane suka yi tawaye suke zagin salaf. In ma rafidi, rafidi yana zagin sahabbai Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu da makamantansu, ai da Hafsa da Aisha. Nasibi su kuma suna zagin Aliyu da Alhassan da Husaini da Fatima da Alhassan, ma'ana Ahlul Baiti. Waɗannan na zagin Ahlul Baiti, waɗannan na zagin sahabbai, to dukkan su ɓatattu ne. Ku kiyaye jama'a. Don haka duk wanda ke zagin salaf ba a karɓan hadisin shi. To shikenan yanzu sai te ta ƙurya ƙurya, an ce in ta yi daga daga na ƙurya kasha kashi, sai mu dubi ina masu zagin salaf a wannan zamanin. Bai halatta mu karɓi hadisansu ba, bai halatta mu je mu karɓi ilimi a wurinsu ba, domin ilimi addini ne, kuma dole sai an dubi waye za a karɓa. Kenan yanzu ko da mutum ya ce shi ahlus sunna ne, Amma an yi magana ya ce salaf ɗin mai salaf ɗin banza, a ce salaf ɗin eh, sai a ce gashi fatawa a cikin Sahihu Muslim daga Abdullahi ɗan Mubarak cewa mai zagin salaf ba a karɓan karatu a wurin shi. Ya ce don haka ba mu sake karɓan hadisinka. Ko kun fahimta jama'a? Gashi na ce ainihin a duba almasdar sabiq, muqaddimar Sahihu Muslim, a cikin juz'i na farko, shafi na 16. Sadisan shi ce an Abdullahi qala Abdullahi ibn al-Mubarak, Abdullahi dan Mubarak ko to. Khamisan, an Amr ibn Ali al-Fallas, daga Amru, wa an Amr ibn Ali al-Fallas, daga Imamu Amr ibn Ali al-Fallas. An fi sanin shi da Fallas. Za ku ji so da dama ina magana sai in ce ko Ibnu Yahya, ko Ibnu Ma'in, ko Yahya ibn Ma'in, ko Ahmad, ko Nasa'i, ko Dara Qutni, ko Fallas. To cikakken sunan shi kenan Amru dan Ali. Qala, ya ce sami'tu Yahya ibn Sa'id, na ji Yahya dan Sa'id al-Qattan. Qala, ya ce sami'tu Sufyan ath-Thawri, na ji sa'altu Sufyan ath-Thawri, na tambayi Sufyan ath-Thawri, wa Shu'ba, da Shu'ba, wa Malikan, da Imamu Malik, wa ibn Uyayna, da Sufyan dan Uyayna, anir rajuli la yakunu sabatan, mutumin da ya zama bai da tabbas fil hadisi, mutum ne ya zama ba shi da tabbas game da hadisi, abubuwan da yake ruwaitowa baya iya kiyaye su da kyau. Faya'atin rajulu fayas'aluni anhu, sai wani mutum kuma ya zo ya tambaye ni game da shi cewa wane ka dai san yadda haddashi take ba ta da tabbas, ya halatta a karɓi hadisi wurin shi ko bai halatta ba? Kalu, sai waɗannan malamai suka ce akhbir anhu annahu laysa bi thabtin, ka ba da labari cewa shi ba tabbatacce ba ne. Yanzu abin da waɗannan karatuttukan guda biyu suke nuna mana shine me? Ya halatta a tashi a cikin jama'a a faɗi laifin wani mutum da ya shafi ilimi ko bai halatta ba? Ya halatta. Shine aka ce da'u hadisa Amr ibn Man ibn Sabit fa innahu kana yasubbu salaf. Sannan mutum ne ni na san shi bai da tabbas, bai da hadda shi bata nuna ba, ina matsayin a zo a yi min tambaya game da shi, me ya kamata? Sai in ce me? Sai in faɗi abin da na sani game da shi, in ce jama'a e kar ku karɓi hadisin shi, bai da hadda. To za zo suna sa maka shubuha a ce ai wannan gulma ce, kana zagin mutane, kana zagin malamai. A ba gulma ba ce, gyaran addini ne. Domin in ma ya rage, in ma ka faɗi abin da yake haƙiƙa game da shi don a guji hadisin shi, in ma ka yi shiru, ya cuci addini, kai ma ka cuci addini. Saboda haka abin da nake so ku gane a nan, tambaya ce wannan ɗalibi kuma malami shine wa? Shine ainihin shi Yahya ibn Sa'id al-Qattan yewa Sufyan Thauri da Shu'uba da Maliku da Sufyan ibn Uyaina cewa mutumin da ba da tabbatacciya hadda, an aka zo aka yi min tambaya a kan shi, ya halatta in faɗa? Suka ce eh, ka ba da labari ka ce wane ba tabbas ba ne. Ko kun fahimta jama'a? Kuna fahimta da kyau? To wannan ma gashi ne ya ce a sake dubawa ainihin a cikin Almasdar Sabiq, wato muqaddima ta Sahihu Muslim, a juz'i na 1 shafi na 16. Sadisan, na shida, qala Abdullahi ibn Mubarak, Abdullahi dan Mubarak ya ce qultu li Sufyan ibn al-Thawri, na ce wa Sufyan al-Thawri, inna Abbad ibn Kathirin man ta'rifu halahu. Abbadu dan Tamim dai mutum ne da kasan halin shi. To malamai da suka zo fassara sai suka yi fassara biyu, ɗaya suka raunata ta, ɗaya suka tabbatar da ita. Wadda suka raunata ita ce mutum ne da kasan halin shi yana da zuhudu, yana da sallolin dare, yana da azumi, yana da kaza. Fassara ta ɗaya kenan. Fassara ta biyu, Abbadu ɗan Tamim mutum ne da Abbadu ɗan Kasir mutum ne da kasan halin shi mai rauni ne. To wannan fassara ita ce daidai. Inna Abbad ibn Kathirin, inna Abbad ibn Kathirin Lallai Abbadu ɗan Kathir man ta'rifu halahu, mutum ne da ka san halin shi. Wa idza haddatha ja'a bi amrin azimin. Idan zai kawo hadisi ko in zai ba da labari sai ya zo da al'amari mai girma, ƙarya ike nufi. Fatara an aqula linnasi, kana ganin ya halatta in ce wa mutane la ta'khudhu anhu, kar su karɓi hadisi daga gare shi? Qala Sufyanu, sai Sufyanu ya ce da ni bala, ƙwarai da gaske daidai ne ka faɗa mutane, ka ce jama'a ku daina karɓan hadisi a hannun wani dan yana da rauni. Jama'a kuna fahimtar wannan? To shi yasa in ba ku yi karatun ilimin jarhuwar ta'dil ba, musamman kuka je kuka bi mutanen ƙungiyoyi da ɗariƙu, su je su yi ta kwafsa shirme, kuma wai su sa rai malaman hadisi za su yi shiru game da su. Ko kun fahimta? Sunna ce ta malaman hadisi tun da har duniya ta tashi, lallai ne maɓarnaci ba a saka ya sunan shi. Sai ku kiyaye, in ana wa'azi ne jama'a, ba za a ce jama'ar musulmi yanzu a ce wane a anguwan nan yana zina, wane yana shan giya, a wannan wa'azi ne. Sai a zo a yi ta wa'azi, a yi ta wa'azi, a yi ta wa'azi, har shi ya fahimci da shi ake gyara. Amma ya ƙirƙiro bid'a ya kawo, ko shi maƙaryaci ne ko mai rauni a hadisi, sai an faɗi sunan shi ƙarara da duk yadda za a gane shi, a ce jama'a wane maƙaryaci ne ko mai rauni ne ko makamantan haka. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Kala Abdullahi, to sai Abdullahi ɗan Mubarak ya ce, fa kuntu idza kuntu fi majlisin, dan haka duk inda na kasance a wurin wani wuri, zukira fihi Abbad, ana ambatan Abbadu ɗan Kathir, asnaitu alaihi fi dinihi, sai in yabe shi game da addinin shi. Ce yana da kula da sallah, yana da kula da azumi, yana da kula da kaza. Wa aqulu, amma sai in ce la ta'khudhu anhu, kar ku karɓi hadisi daga gare shi don mutum ne mai rauni. To kamar yadda muka sha bayanai, bayani dama biyu ne ake lura da shi game da mutum. Kula da addini, to yana da kula da addini, to kuma yana da hadda, eh, to sai a karɓa. Amma bai da kula da addini amma yana da hadda, ba za a karɓa ba. Yana da kula da addini amma ba shi da hadda, baya haddace abu daidai, ba za a karɓa ba, sai ya cika sharuɗan guda biyu. Duk yadda babur ya kai ga sabuntaka, an aka cire kafar shi ta gaba, zai yi tafiya? Ba zai yi tafiya ba. Don haka kai ta sa giya amma kuna nan a wuri ɗaya. Wannan magana tana nan a cikin Almasdar Sabiq, wato muqaddimar Sahihu Muslim, a cikin juz'i na 1 shafi na 17. Wa anil Humaidi, daga al-Imam al-Humaidi Abdullahi ibn Zubair kenan, malamin Imam al-Bukhari, wanda Bukhari ya ruwaito hadisin farko daga gare shi a cikin Sahihul Bukhari. Ya ce an Ibn Uyayna, daga Ibn Uyayna. Ka gani a can ma in ka dubi hadisin a cikin Bukhari, hadisin farko din shi Humaidi din daga Sufyan ibn Uyayna ne. Qala, ya ce kanan nasu yahmiluna an Jabirin, mutane sun kasance suna karɓar ilimi daga ainihin Jabir. To wane Jabir a nan? Ba Jabiru sahabi ba, a Jabiru sahabi ba. Za mu zo mu ainihin tattauna mu bayyana shi insha Allah ta'ala. Mutane suna karɓi ainihin wato a wurin Jabir qabla an yuzhira ma azhara, kafin ya bayyana abubuwan da ya bayyana.
ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ranar Laraba, 4 ga watan Rabi'u Thani na wannan shekara ta 1432, wannan masallaci na Darul Hadith a wannan gari na Gusau, a wannan jiha, jihar Zamfara, Muna karɓar bakuncin fitaccen malami, fitaccen mai da'awa, ɗan uwanmu, abokinmu, Malam Muhammadu Awwal Al-Albani Abu Abdurrahman. Zuwan Malam a wannan gari ba shi ne na farko ba, ba shi ne na biyu ba. Malam ya zo nan garin da lokuta daban-daban. Akwai lokutan ma da muka yi zagaye na ƙananan hukumomi. Bayan nan Gusau, muka je Tsafe, muka je Bungudu, muka je Maradun, muka je Bukuyum. Wani zagaye mai tsawo na da'awa da Malam ya karɓi da'awar mutanen wannan gari da ma wannan jiha ɗin gaba ɗaya. To yanzu kuma saboda munasabar aure muka sake gayyato Malam. Malam Muhammadu Al-Awwal Al-Albani baya buƙatar ta'arifi ga duk inda ya sauka a ƙasar nan Najeriya. Haka ba sai na tsaya na ce malam shine wane ba, na yi mashi tazkiya, na gabatar da ayyukan shi, domin ayyukan sanannu ne ga duk 'yan Najeriya. Da haka malam farin cikin Ahlus Sunna ne a ko'ina yake, a ko'ina ya sauka. Sannan dodon 'yan bidi'a ne, dodon 'yan shi'a ne. Ina roƙo Allah maɗaukakin sarki ya wa malam taufiki, ya datar da shi, ya saddada shi a cikin dukkan abubuwan da zai faɗa, kuma Allah ya sanya su masu amfani. Allah kuma ya karɓa mashi duk abin da zai faɗa, ya naunaya mizanin shi na kyawawan ayyuka da dukkan ayyukan da ya gabatar na da'awa da ibada gaba ɗaya. Ba zan so in tsawaita bayani ba. Malam zai yi magana insha Allahu ta'ala akan mace ta gari. Don haka ga ku ga malam. Malam, Allah ya maka jagora. Faltatafaddal mashkuran ma'jura.